Aljan duka an ruɗa mu da tsoron aljan. Matar aljan ko kuwa aljan wanne ne? Shin wai a gidan ne ko a mutum ne? Mun gaza.
Iro, lafiya na ganka haka?
Wallahi ranka ya daɗe, ba ƙalau wallahi.
Mecece matsalar? Nutsu kai mun bayani.
Saboda wallahi Laure ce take rikida a gidan nan.
Ban gane tana da kiɗa ba. Ni dai na san fara ce. Ta canza kala ne?
Alhaji, Laure mutum biyu take zama a gidan nan. Saboda ɗazu na bata tana wanki, ina zagayawa bai kuma na da ita tana shara a nan bayan dai.
Kai, ba na son maganar banza. Ina ka taɓa ganin mutum ya zama guda biyu? Sai dai idan matsafi ne.
To, ni dai na tafi na bata tana wanki, kuma na zagaya bayan na ganta tana shara.
Mu je ka nuna min na gani da idona.
Yanzu ba za ka ga ɗayar ba, ita kaɗai ce yanzu.
Kai, ba na son maganar banza, maganar wofi.
Matar aljan duka an ruɗa mu da tsoron aljan. Matar aljan ko kuwa aljan wanne ne ne? Shin wai a gidan ne?
Wannan ba kofato a ƙafa. Wallahi ba kofato.
Mun gaza tashi, mun gaza zaune. Matar aljan, matar aljan.
Abin da yake faruwa kenan. Ai gaba ɗaya da na je ofis ɗin mun samu matsaloli.
Yawan sanin kawai.
Shi an gama abincin ko?
Matar aljan, matar aljan.
In gane gaggawa sha ko?
Kai kafin ka kawo kokon.
Ai yunwa nake ji.
Daga nan alama.
Matar aljan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Kakka buɗe, kakka buɗe.
Ina zuwa. Abinci ne mai rai da lafiya. Irin abinci mai rai da lafiya ke abin nan. Kin kuma dafa min irin abincin da nake so. Zan zuba da kaina, yunwa nake ji.
Matar aljan.
Wow, abincin na yayi. Ai abincin yana da kyau, in wake ma zuba kanki ko?
Duka an ruɗa mu da tsoron aljan. Matar aljan ko kuwa aljan wanne ne ne? Shin wai a gidan ne ko a mutum ne?
To yanzu kenan abincin nan kenan.
Tashi, mun gaza zaune. Matar
Amma gaskiya na ji tsoro da farko, ashe gizo ne.
Assalamu alaikum jama'a, kamar kullum ni ne naku Sani Basar, ga labaran namu dalla-dalla. Labaran duniya. A yau ne majalisar jiha ta sauke zama na ƙarshe domin yanke hukunci akan
Kai mai gari, ka shirya yanzu sa mu fito mu raba gardama da wannan.
Inna lillahi wa
Ba shakku ka kiyaye da mu. Har kana banka mana yanzu ko?
Na rantsa da girman Qur'ani, mayu ne a gidan nan dam. Ba dan ku nake wannan abu wallahi tallahi. Kawai dai ina yi ne dan dai saboda mayu, billahi la ilaha illa wani dan da ku ne wallahi. Na san kun fi ƙarfi na alqur'anin Ubangiji.
A'a. Lafiya Ira mai gadi, na ji kana ta ihu kai kaɗai?
Training nake wallahi tallahi, magani nan kuma.
Ashe dai ba ni kaɗai ba ne. Allah shi kyauta.
Hai. Alqur'an ta zan yi gaggauta yin ta alqur'an.
Matar alijan, matar alijan, da junanmu ba mu da yarda, ko da ka taɓa shi da sanda. Mutum ko kwa aljan ne, na gaske ko kwa na ƙarya ne, jinni ne ko kuwa insi.
Laure?
Kowa yana yin wasu
Na'am Hajiya.
Dan Allah je ki ɗibo min ruwa, zan sha magani, kaina na ciwo.
To Hajiya. Allah ya bada lafiya.
Ba ni ruwan mana, zan sha magani. Wai ba da ke nike ba, ina miki magana ki bani ruwa zan sha magani, kina kallo na? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya gashi, ga ruwan na kawo miki. Hajiya, lafiya kuwa? Me yake faruwa na ji kina ta ihu haka?
Ni ne nake ta ihu?
Wallahi Hajiya, haka na ji kina ta ihu.
Shikenan, ba komai, kawai ba ni ruwan.
Matar alijan, matar alijan, matar alijan, matar alijan.
Ai idan kina kusa da ni, nakan ji komai na tafiya daidai a cikin gidan nan. Shi isa ba na son ki dinga nisantar mu. Inas, mene miki kika mare ni?
‘Yar uwata ce fa kuke kan gado ɗaya a cikin shigo da ita cikin bedroom ɗina, me kuke yi?
Wace ce?
Amla mana.
Amla tana ina?
Ga ta nan.
Inas, ki dawo cikin hayyacinki. Babu kowa a cikin ɗakin nan da kan siki.
Matar alijan, matar alijan, da junanmu ba mu da yarda, ko da ka taɓa shi da
Alhaji Ali, wani ko dama ina so in tambaye ka. Wai shin matarka ta taɓa samun wata matsala ne wanda ya kama da irin haɗarin mota ko kuma wani abu something like that?
Dakta, ba yau kake tare da mu ba. Idan da ta taɓa samun hatsari, da ka fi kowa shina. Amni abin da yake ɗaure min kai, tsawon wata da watannin da ka bata waɗannan maganin kuma nake bata tana amfani da su, amma ba wani wannan. To amma wai kana ganin menene mafita?
Mala Ali, ni dai mafitar a nan shine kawai abin da nake gani ya fi dacewa shine a je a nemo mata maganin gargajiya, saboda na yi iyaka bakin ƙoƙarina wajen daga na yi bincike. Sometimes irin wannan abubuwan suna iya faruwa, amma wani zubin in an aka gwada maganin gargajiyar sai a samu nasara.
Haba Dr. Kabir, ka fi kowa sanin halina. Ni ka san ban yadda da irin wannan camfe-camfen ba. Ni addu'a na riƙe, kuma addu'a zan yi, kuma a kanta zan tsaya. Ka gani? Saboda haka ni zan tafi. Duk abin da nake ciki zan sanar ma.
Haba Inas, ki haƙuri mana. Abin da ya faru ya riga ya faru. Kaddara ce kuma.
Haba Amla, dole in yi kuka, dole in yi baƙin ciki. Wai a ce ni zan sa hannuna da kaina in mari yaya?
Haba, ki kwantar da hankalinki. Ai yaya mutum ne mai sauƙin kai, kuma ya riga ya san ba laifinki ba ne. Tun farko da kina amfani da irin shawarwarinsa, da irin haka duk bata faru ba. Gaskiya kina da sakaci a gurin harkokin ibada, dole ne fa ki rinka kiyayewa.
Amla, ki je ki duba ki ga me ke faruwa.
Haba, ke da gidanki ke ya kamata a ce kin je kin duba abin da yake faruwa.
Yanzu fa kika gama mun faɗa a kan sakaci, ke da baki da sakaci, ki je ki duba.
Tababes, tabates, isna.
Matar aljan, matar
Iro?
Barawo ne shigo ko kuma muzuru ne a gidan ko gafiya?
Kai wani irin shashasha ne? Ka taɓa ganin ɓarawa ya shigo gidan nan? Ko gafiya ce za ta biyo mu a guje haka mu taho da wannan uban gudun? Kaga, je kicin ka dubo, Laure ce muka jiyo ihunta tana can tana ta ihu, je ka dubo ta.
Haba, sai ka ce ni aka yi wahayin ɗauko Laure. Ku kira Alhaji ya zo ite maka ya fito da yarinyar nan. Ni gaskiya ba zan ɓoye muku ba, ni fa lamarin ta ya fara ma bani tsoro fa gaskiya. Haba.
Assalamu alaikum.
Matar aljan, matar aljan.
Kuka ce Laure tana ciki?
Hajiya, ga saƙon ki, wallahi na wahala kafin in samu saƙon.
Kamar yaƙin wahala. Ke yanzu tsakani da Allah tun ɗazu da safe kika fita ki kawo min sako, sai yanzu ki kawo min ki ce wani wai ga sako, wai kin wahala kafin ki kawo.
Wallahi Hajiya, bata ne, gidan nan bace min yayi.
Yanzu ke Laure, gidan nan ne zai ɓace miki?
Wallahi da na kusa da gidan sai in ga gidan ya koma min kududdufi, da na ta karanta Ayatul Kursi sannan na samu na gane gidan nan.
Inna lillahi, gida kuma ya zama mana masifa.
In shiga uku.
Kin ga, ina wayan ki, kira yaya kawai ya dawo.
Wallahi na baro wayar a falo garin gudu.
Gashi ni ma na baro tawa a falo. Kaga, Iro, je falo ka ɗauko mana wayoyin mu.
Haba, Hajiya. Sai ka ce ni mai ran ƙarfe ne? Ko an yi miki alƙawarin ni ba zan mutu ba?
To ai kai ne namiji. Ira, kai ya kamata ka je ka ɗauko wayoyin nan.
Kuma ni ne namiji, yanzu kawai dan na kai na saboda ga mahaukaci. Iya ƙofar gida aka ce in yi gadi. Kuma ni fa barin gaya miki ma. Daga yau na bar namiji, suna na Salamatu. Idan kun ga dama ku saya rago ku yanka. Idan ba ku ga dama ba ku bar ni a haka. Ni dai suna na Salamatu.
Kai su Ira, an ji kunya.
Na yadda. Dole sai na koma ƙauye fa yanzu. An haɗa min ƴan guraye kuma na yi ko kwana 2 ne a kwatanniya. Sannan zan dawo an ɗan tsuma ni. Shine zaman gidan nan zai yi daɗi.
Shin wai a gidan ne ko a mutum ne? Mun gaza tashi, mun gaza zaune.
Hajiya. Dan girman Allah, ku yi min taimako ɗaya. Kun ga Alhaji magariba ta yi, kuma dab yake da dawowa gidan nan.
Matar aljan.
Ku tashi ku yi haƙuri ku koma ciki. Saboda zaman ku a gurin nan zai iya cutar da ni, ya cutar da sana'ata. Ku hana ni neman abinci na. Saboda in Alhaji zo zai iya korata, ya ce in bar gidan nan. Ku yi haƙuri ku tashi ku koma ciki ku zauna kafin ya dawo.
Ai idan har kana so mu koma ɗakin nan, sai idan kai ne za ka yi mana jagora. In kai mana jagoran ma ka nemi wuri ka zauna da mu har sai yayi ya dawo.
Haba Hajiya.
Allah, rabu da wannan ragon mazan.
Matar aljan.
Ku tashi mu je, ni zan mana jagora. Ku tashi mu je.
Wuya da tsoratarwa.
Zo mu tafi.
Kawai saboda an kira ni da mai gadi, kawai ya zama mahaukaci.
Matar aljan. Matar aljan. Matar
An ƙya shiga kake. Hajiyan nan wajen shiga inda ni gaba ɗaya ne ban yadda da ke ba da Ƙur'anin Ubangiji. Har da wata mai zubin kuka bi mai kuku bi mai. Hado wannan banza ne da bai da idan ku shiga an ƙya ni na aka ce in yi gadi kawai gadi zan.